Domin waɗannan alhuruful hija'iyya su ne Larabawa suke gina zancensu a kansu. Wannan alifin, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, har zuwa ƙarshensu. To wannan Alƙur'ani kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ne a bisa wannan harshe na Larabci. Wannan rubutu na Alƙur'ani, an gina rubutun Alƙur'ani ne bisa waɗannan haruffa da Larabawa suke gina zantuttukansu a kai. To amma sai gashi an saukar da Alƙur'ani da waɗannan haruffa da wannan yare nasu na Larabci, kuma an ƙalubalance su da wannan Alƙur'ani ɗin. Jama'a, mun gane? To waɗannan surori, duk lokacin da Allah ya zo buɗe su, sai ya buɗe da waɗannan alhuruful muqatta, sai a sa nun, sai a ci gaba da karatu, wai don a nuna maka Alƙur'ani fa da waɗannan haruffa da ka san su kake gina zancenka a kansu, da shi aka saukar da Alƙur'ani. Amma kuma an kalubalance ka da Alƙur'ani, ka gagara mayar da martani akan kalubalen. To wannan na nuna cewa Alƙur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wal kitabil mubin. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan littafi na Alƙur'ani al-mubin, wadda yake fayyace zance daki-daki. Wannan na daga cikin sifa da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta Alƙur'ani da shi, shine littafi ne mabayyani. Ma'anan mabayyani, shi kansa Alƙur'anin, zantuttukan da ke cikin Alƙur'ani a fili suke, a bayyane suke. Sannan shi kuma Alƙur'ani yana bayani daki-daki akan duk abin da ɗan adam ke bukatarsa na rayuwarsa da kuma abin da ya shafi addininsa. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce wal kitabil mubin, ina rantsuwa da littafin Alƙur'ani wadda yake bayani filla filla akan dukkan abin da 'yan adam da aljanu suke buƙata domin gudanar da rayuwarsu na addininsu, domin gudanar da maslahohi na rayuwarsu da kuma samar musu da mafita a cikin rayuwarsu. Jama'a, muna fahimta? Shine ma'anan wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa nazzalna alaykal kitab, mun sassaukar da wannan littafi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tibyanan likulli shay'in. Allah ya ce wannan littafi na Alqur'ani bayani ne daki daki akan komai da komai. Duk abin da mutum ke buƙatar bayani a kansa, Alqur'ani zai mishi bayani. Jama'a, mun fahimta? Wani daga cikin Kiristoci ya taɓa zuwa ya samu ɗaya daga cikin manyan malamin musulunci na wannan zamani, yake ce mishi, ala gafarta malam, ni na ga wata aya a cikin Alƙur'ani, Allah na ambaton Alƙur'ani tibyanan likulli shay'in. Alƙur'ani bayani ne daki daki akan komai da komai. Malamin ya ce ƙwarai, haka Alƙur'ani yake. Ya ce to malam, ni yaya ake soya masa a Ƙur'ani? Ba ya zo ya yi ƙurele ƙalubalance shi ba. Sai malamin ya ce a kira mana wadda take toya masa ta yi mana bayani. Sai ce a malam, a ƙur'anin ne. Sai ce a ai a ƙur'anin ne dama Allah ya ce duk abin da ba ku gano shi ba, to ku tambayi wadda suka gano shi, akwai su, sai su muku bayani. Shine ma'anar fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka musulmi bai taba jahiltan komai a rayuwarsa ba, har sai in ya yarda ma kansa zai ɓoye jahilcinsa. Amma in ya yarda zai yi tambaya, to ba abin da zai rufu mishi a duniyarsa ko kuma a lahirarsa. Jama'a, mun fahimta? Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshin su al'ummomi waɗanda suka shuɗe, Allah ya ce a cikin kissoshin akwai ababen ɗaukan izna, ma'ana Ababan ɗaukan wa'azi li'ulil albab. Allah ya ce amma ga masu hankali. Haka ne ko ba ka ba? Eh, Alqur'ani ke. Idan ka ce an zagi ubanka ne ba za ka yi haƙuri ba, sai ƙur'ani ya ce maka an taɓa zagin uban wani annabi. To ba shi kenan kai kuma waye ubanka? Yanzu kai an zagi ubanka za ka ɗaga hankali, kai baka taɓa jin an zagi uban shugaban ƙasa ba? Baka taɓa jin an zagi uban sarki ba? To shi kenan sai a wuce kawai. Allah ce kissoshin muna kissanta muku su ne don masu hankali su ɗauki wa'azi. Duk lokacin da aka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi mishi isgili, Allah sai ya bashi labarin wani annabi ko manzo da aka mishi fiye da abin da aka mishi, kuma abin ya wuce. Allah sai ya ce mishi kai ma kai haƙuri, zai wuce. Ma kana hadithan yuftara, Allah ya ce ba zance ne wadda ake kirkirarsa ba, a zauna a shiryo shi. Allah ya ce Qur'ani ba irin wannan zancen ba ne. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai shi alqur'ani gaskatawa ne ga duk abin da ya gabace shi. Duk littafin da ya gabaci alqur'ani, alqur'ani ya zo yana gaskata littafin. Duk wani manzo da ya zo kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani yana gaskata wannan manzon. Wa tafsila kulli shay'in, sannan bayani ne daki daki akan komai da komai. Wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kuma alqur'ani shiriya ne, kuma alqur'ani rahama ne. Allah ya ce ga waɗanda suka yi imani da Allah. Kamar waccan ayan da muka karanta a baya, Allah ya ce tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan, sai ya ce kuma wa bushra lil muslimin, kuma bushara ne ga dukkan musulmai. Allah ya samu dace. Allah ya ce wal kitabil mubin, ina rantsuwa da wannan littafi na alqur'ani mai bayani daki daki. Allah sai ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce lallai mun sanya wannan littafi na alqur'ani ya zama abin karantawa a cikin harshen larabci, la'allakum ta'qilun. Allah ya ce domin ku hankalci abin da ke cikin alqur'ani na sako da hukunce hukunce da Allah subhanahu wata'ala ya saukar zuwa gare ku. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya ce mun sanya wannan littafi na alqur'ani ya zama abin karantawa cikin harshen larabci, la'allakum ta'qiluna. Allah ya ce ko za ku fahimci me ke cikin alqur'ani. Yana daga cikin ayoyi da Malam Salihul Usaimin yake dalili da su akan koyon tafsirin alqur'ani, sanin ma'anonin alqur'ani wajibi ne, domin Allah ya saukar da alqur'ani ne domin mutane su fahimci saƙon da ke cikin alqur'ani. Allah ya ce kuma mun saukar da shi ne da harshen larabci, Allah ya ce domin ku fahimci hukunce-hukunce da Allah subhanahu wata'ala ya saukar muku da shi a cikin alkur'ani. Allah ya fahimtar da mu alkur'ani. Malam Usaimin yake cewa yana daga cikin albarkan alkur'ani, shi alkur'ani littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ya ce littafi ne da muka saukar da shi mai albarka. Malam Usaimin ya ce to ta'asiri na albarkan alkur'ani ba ya taƙaitu ne kawai a cikin alkur'ani. Wannan albarka yana shafan duk wadda ya raɓi alkur'ani, duk wadda ya kulla alaka da alkur'ani. Wannan albarka na alkur'ani yana naso zuwa ga ma'abucin alkur'ani. Ya ce tasiri na albarkan alkur'ani yakan shafi ilimi da basira na mutum. Idan mutum ya rungumi alkur'ani, ya mai da hankalinsa wajen tadabburi na ayoyin alkur'ani, to karatunsa yakan yi albarka. Jama'a mun fahimta? Malam Usaimin ya ce idan da za ka samu wata aya ta alkur'ani, ka ɗauke ta ka ajiye ta gaba gare ka, ka ce bari ka bibiyi ma'ananta, ka san me take ɗauke da shi na saƙo, ko wata sura daga cikin surorin alkur'ani ka ce bari ka yi tadabburi ko bari ka nemi ma'anoni na ayoyin da ke cikin wannan suran don ka fahimta. Malam Usaimin ya ce idan dai ka gaskata niyya tsakaninka da Allah, kana so ne ka fahimci ma'anar ayar, kana so ne ka fahimci ma'anar surar, kana so ne ka gane hukunci da Allah ya saukar a cikin surar ko a cikin ayar, Malam Usaimin ya ce wallahi idan da za ka gane ma'ananta bayan ka gama bincikenka, to.
To an jima inda za ka sake ɗaukan wannan ayan ko suran ka sake tilawarta, ya ce sai ka samu sabon karatu a cikin ayar wadda ɗazu da kai research in baka same shi. Ya ce wannan na daga cikin albarkan Alkur'ani. Ya ce in za ka maimaita suran sau 10, duk maimaita ta da za ka yi sai ka samu sabon fahimta, sabon karatu a cikin surar wadda a tilawar da ka mata a baya baka samu kamar.